To bari mu je ga malami na gaba. In mun gama wanda an na ƙarshe da can za mu fara dawowa da mu sake biyawa kowanne ku sai ya ga min mafita guda ko biyu da za a bi a warware wannan matsala. Malami na gaba, kai ne ko?
Ni ne.
To bismillah, mai sunan ka, me kungiyanka?
Sunana Malam Sidi Muhammad, mamba ne ƙungiya ta ƙasa ta Nijar. To na fito daga Tiliya, kuma Tiliya ita ce frontier da Mali. To muna fama da wannan ta'addanci gaba ɗaya. Don abu na farko shine kamar yadda suka yi bayani, kama ba yi cinkaye ba, ba ɗauki matakai ba, paske in ka diba na farko bisa abin da shahi Boko Haram, akwai abubuwan da aka yi, aka saba yi kamin ma a san da akwai Boko Haram tana shiga. Me sai zamanto gwamnati ba ta ɗauki matakai ba? Mutane suna zuwa suna wa'azi, suna girka école, suna girka masallatan ne, suna wa'azi, suna wa'azin na ta'addanci. Me sai ana faɗa ma gwamnati, me gwamnati ba ta ɗauki abin da muhimmanci ba. Sai da abin ya zo suka ga effectivement abin da ake faɗa musu da gaske ne. Wannan bisa abin da shahi Boko Haram. Bisa abin da shahi wancan Mali kuma, kamar yadda suka faɗi ne, Libya ne Turawa na ƙasar Faransa suka so su yi règlement de compte bisa abin da shahi Gaddafi a lokacin, suka zubo mana huta wannan ta'addanci. Don yau in kuka diba cikin yankin frontier kinmu da Mali, yau kullum muna da matsaloli bisa abin da shahi ta'addanci, mutane da ke shigowa ko wajen Tillabéri ko wajen mu can Tiliya, musamman ma Tasara da Tiliya. Don abu ne wanda ya kamata a yi cinkaye a magance shi tun bai iso ba. Sai zama ta aka bar shi har ya mamaye ƙasar tamu ko kuma ya mamaye shigo ma. In kuka diba har kusan Yamai, har kusan nan Kure, ana zancen ta'addanci, ana zancen attack. Don abu ne wanda vraiment ya kamata tun bai zo ba ya kamata a mishi magani. To da ya zo sai zaman ya iske ƙasar mu da rauni bisa abin shahi gouvernance, tattalin arziki, kuma abin da shahi ma shari'a da abubuwa da yawa, matsaloli da yawa, sai suka shiga cikin wannan matsalolin gaba ɗaya, suka lalace ƙasar mu. Yau in kuka diba bisa ma abin da shahi wannan yankin nake ce muku na su Tiliya nan da sauransu. In kuka diba duka kasuwannin da suke aiki a nan an ruhe su. Yau matasan da kuma da dattijawan da adda shagunan su an ci su ruhe da su bar aiki da su. Kenan an ci su je su yi zaman banza kenan. Don kowanne matasa in ba a samu musu aiki kuma shagon da aka ruhe ba a samu muka wani abin yi ba, kenan an ce ka shiga wani ta'addanci ko kuma an yi facilitate matsalolin ka gaba ɗaya. Don wannan abubuwa ne wanda matasa mu mun ka tsinci kanmu ciki. Na farko kenan. Na biyu, matasa in kuka diba da su ne ake amfani, amma kuma su ne da mata da rauni bisa abin da ya shahi ta'addanci, kuma bisa paske su ne ake zahin shawo kan ciwo kansu domin a yi amfani da su cikin ta'addanci ko kuma cikin matsalolin da muke fuskanta yau. Don ya kamata gwamnati, wannan shine aikin da muke mu ƙungiyar tamu take, muna waye ma abokan matasa kai bisa abin da ya shahi addini, paske matasa da yawa ba su gane addinin ba. Sai a zo a muku bayani bisa abin da ba haka ba, a ce muku haka ne addini ya ce, haka Allah ya ce, ba haka ba ne. Don gwamnati ya kamata da kuma 'yan hula da kowa ya kamata a waye mu mutane kai bisa addini na farko. Kuma gwamnati ta samu matasan da ba su da aiki, a samu musu aiki. Yau abokan mu su zancen, abokan tamu ta zancen matasa masu diplom da yawa wanda ba su komi. Wannan matasan sai sun shayi, sai sun shisha. In ba a samu musu abin yi ba, ta'addanci ko wani abu za su shiga.
Muna ta magana, mun yarda cewa tashi tashi hankulan nan iri-iri ne. Mun taba magana Boko Haram, amma mun san ko bayan su Boko Haram ƙasashen nan namu suna fama da likitan makiyaya da manoma kamar yadda aka faɗa. Akwai na kabilanci a wasu wurare, akwai na addinanci. Sannan shi kan shi addinin Musulunci yana tsaka mawuya, don in mutum ya ɗauki rigar shi yasa ya ce da sunan shi yake yaƙi. Ciya abin shine musulmi abin ya fi, domin in ka je ka sa mutum cikin masallaci ka kashe shi kuma ka ce kana yaƙi da sunan musulunci, to ka rudar da kan mutane. Abin da nake so shi malami na ƙarshe mun magana akan shi, cewa mun san Boko Haram tunda tana faɗa ga abin da ta sa gaba, tana son ta yi jihadi wa musulunci da sauransu. To su kuma sauran tashi tashi hankulan da ke cin rayukan mutane fa, na rashin jituwa tsakanin su da su, na kabilanci da na siyasa da sauransu, me za mu yi ce kan wannan?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni ne Abubakar Jallo, shugaban makiyaya na arewacin Tillabéri wanda aka ce ma Conseil des éleveurs Nord Tillabéri. Sai in ce muku mun gode da zuwanku, kuma ina gode ma waɗanda suke nan tunda sun yaba da aikin da muka yi. Aikin horon hula mai kiwo ne sai haƙuri. Ina ga yau shekara 20 da ina cikin harkan gana insecurity na Tillabéri, 24 kenan. Ina gani yau in dai mutane suna cewa abun da muka yi yayi kyau, alhamdulillah, sai mu cin mu ya gode ma Allah. Ko da an sha kaso, an sha komi, ba damuwa in dai an san aikin da kai. Don bisa mu zone kin Tillabéri, ko mutum ya yi magana bisa abun da ya sani, ni ba ni son yi magana abun da ban sani ba. Nan arewacin Tillabéri matsala buyu gare mu.
Tsakanin tashin hankali tsakanin makiyaya da makiyaya shine wanda ya gama mu da makiyayanmu, abokanmu na Mali, buzayen Mali da Hulani Niger. Da tsakanin matsala tsakanin makiyaya da manoma, tunda kun san iyakan mu Tilaberi wannan wuri ne na kiwo da makiyaya da noma. To wannan akwai tashin hankali, amma wanda ya shahe mu ƙwarai, wanda ya ji ma kasan mu ƙwarai, shine wanda ya gama mu da mutanen Mali. Mai wannan in kun diba ya kamata kowa a san da kowa yana da laihi ciki. Iko yana da laihi, jami'an tsaro suna da laihi, mu talaka muna da laihi. In kowa bai karɓi laihin shi ba, ba a samun mahuta. Haka ne ana tahiya kaman wanda bai da idanu. Sai ka tashi ka ce wanga yana da laihi, amma kai ka ki karɓar laihinka. Ni ce muku shekara 24 da ina. Duk mun gani yaya ne tashi hanga tun da yana ɗan ƙarami sai da ya kai inda ya kai mu yau. Dan kowa bai so ya karɓi laihin shi. Kowa yana so ce a makofici na adda laihi. Iko in iko ya iko bai ɗauki sandan shi na iko. Tunda mun san iko Niger kamar ikon su Kunce da su ikon su Jori duka da na soja wannan da babban na yana da bambanci da na demokrasiya. Ba ni cewa wanga iko ko wanga iko, ni dai na san dai kamar president shida ne ni aiki da su tun 97. Kenan muna iya cewa laihin iko shine abada ba su doki sandan su na iko ba don su ce matalaka ku yi hattara. Kamar an sa wariya ciki, an sa bambanci cikin aikin iko. In iko ya sa bambanci da wariya yana kawo tashi hankali. Su sojawa dan duk gari kasa, kamar kasan mu na Afirka, sojawan su ne ana cewa kamar colonne vertebrale na kasa. Idan yana da matsala, duk garin zai samu matsala. Yau in kun diba cikin Sahel kin, jami'an tsaron mu, kamar in kun diba gaskiya za a faɗa mu juna dan a samu abun nan. Akwai kabiloli wanda ba a sa su cikin soja ba ƙwarai, ko sun ciya. Kuma tunda muka fita cikin independence kin, waɗanda suka riga cikin soje kamar sun lice hanya ne da waɗancan kar su zo. In kun ga duk tashi hankali da ake wannan, makiyaya ne suke yin shi cikin Afirka, wannan cikin Sahel kin. Daga buzaye, Larabawa, Tubawa, Hulani. Dan mi? Tunda akwai kabiloli wanda nan Niger kasan mu ko Mali ko Burkina ba su ya ɗauki makamai su yi hada da yaki da gwamnatin su. Tunda kamar ana cewa su ne suna da kari cikin sojawan. Kaga can an yi ba yi aiki na adalci ba. Ya kamata ce din kasa duk kabilolin da suke nan a tilasta su a sa su soji don a samu duk mutane suna cikin soji. Tashi hankali tsakaninmu da mutanen Mali, Allah ya sa 2011 muka samu muka gyara shi, muka ta yi mana muka yi accord. Da aka dawo aka ce duk mutanen Mali su mai da makamai, mu Niger mu mai da makamai. Da muka dawo nan Niger, muka ni da kaina muka shiga gaba muka amshe makamai na Hulani nan wala muka yi shi le 10 octobre 2011 gaban Premier Ministre ba Brigi Rafini. Muka ce ga sunan yaran ga sun dawo, abun da muka ce so gare ku, ku samo musu inda za a sa su. Tunda baka bar yaro shekara nawa yana yaki yana bida bindiga, in ka amshe shi baka sami wani abu a banna ne. Suka ce mun jiya, in Allah da mun dawo za mu gani wani abu. Muka dawo nan ga ministre de la défense ya kira wani yake mi to an fara ɗaukan soja, amma za mu ba ku mutum 10 ku kawo. Muka ce ba laifi. Muka ba da mutum biyar na Bani Bangu, mutum biyar na Abala. Kwana biyu uku ya kira wani a bisa mutum 10 wannan biyar ne za mu ba ku. Nike ba damuwa. Da baya yake min mutum uku. Da baya ran da ya kira wani yake min kawo mun mutum guda a kai shi Tondibiah a ba shi horo. Ran nan ni lice baki na nike to har kan ga ba ni iya sa kaina gaba tun da ban san inda zai kai ni ba. Ran nan ni huta cikin maganan ga. Yaran ga aka bar su can. Da muka ce a yi continue a amshi parce que bindigogin ba kabila guda da shi ha. Duk arewacin Tilaberi wannan babu kabila wanda bai da bindiga. 2009 an yi tashi hankali tsakanin Zabarma da Hulani, bindigogin ba amshe su ba, an bar ma kowa. Mun yi mun yi su amshe ba su yi ba. Suka ce mutum guda, sannan ni huta cikin magana ga nake ba ni iya. SGG ni ta wajen ke kaga harkan ikon kona ni ba ni iya. Ni huta muka bar yaran ga. Muna nan wata biyu uku sai tashin Mali, tashi hankali Mali ya tashi. Wata biyu uku aka zo cikin 1 Mars Mujawo ya tashi, mutanen ga suka zo suka ɗauki yaran ga suka tai da su. Kaga mahari yaran mu na Niger wanda suka tasa suka yi tarafse kwanci suka tai Mali. Nan ga iko yayi babban laifi tunda yaran ga inda ran na an ɗauke su da wannan, amma mun san da kuma dami ba a ɗauke su ba, dan waɗansu sun ce a ba su yarda a ce bandin Hulani wannan a sa cikin soji. Mun san wanda suka wade amma ba hode shi.
Ba ni shawarar abu guda da kake jin in an yi shi zai taimaka a warware matsalolin nan. Duk zan bi layi saboda lokaci ya 12 ta yi, kuna da abubuwan yi a kwanda mai sauri musaddame ku je. Me mafita da kake jin za a ɗauka a fice a kashe wannan, a samu kwanciyar hankali?
Mahutan dai sasantawa shine garin komi.
Tsakanin wa da wa za a sasanta?
Tsakanin gwamnati da yaranmu wanda suke can cikin Cikin waɗanga.
Amma kana jin gwamnati ta fahimci bukatocin su yaran da abin da suke so?
Ka sani komi in ba kun tare, in ba an ga juna ne ba a san me ake so.
Yawa, abin
Ya kamata a ce to duk yaran mu, parce que kun san État islamique kamar abun wanda suke nan gungin. Akwai 'yan Mali, akwai Niger, akwai Burkina. Mu 'yan Niger namu ba mu ce da ƙungiya a yi sasanta da ƙungiya, amma 'yan kasan mu wanda cikin ƙungiya a ba su dama wanda ga so, tunda ba tilas ne ba. Akwai wanda yau sun shiga cikin drug, cikin wani abu, akwai wanda sun tai dan saboda gudu ka kama su, akwai wanda sun tai dan su yi ramuwa. A ba su dama wanda ga so huta dawo ya huta.
Hajiya, mun saurari abubuwa da yawa da ke kawo wannan al'amari da Allah ya sa ƙasashen mu ciki. A wurinki, cikin ƙasa ga minti 1, me mafita?
Oh, masha Allah, na gode. Mahuta dai kamar aka ce ita gwamnati ita ce uwa maba da mama. Shi talaka abun da yake so ga gwamnati, wai ba dole sai gwamnati ta samu mai aiki ba. A'a, matasan ga yanzu wanda ake ta kuka ana ta rikici saboda su. Akwai ayyuka wanda suka kirkiro ma kansu don kore ma bakin su kuda. Misali, inda ake tona zinariya, gina zinariya, muna da su wurare da yawa. An hana matasa su tona su samo ma kansu. An hana su, an kawo waɗansu suna tono. Me aka ciki?
Me ya kamata a yi?
Gwamnati ba a ce dole ta samu ma kowa aiki ba, kowane Allah da nashi amma. Wani da sana'a zai rayu, wani da aiki, wani da aikin yin hannu. Gwamnati ta ba ma matasa wanda ya gana iya tonon zinariya, tunda dai arzikin ƙasar ku ne, ba wani wuri ba, a bar su tona.
Minti 1.
Assalamu alaikum. Alhaji Aliyu, ni kira biyu ne zani wanda nake ga kamar shine mahita. Kira na farko shine 'yan ƙasa mu kama junanmu. Jallo ya yi magana mai ma'ana sosai. Nijar babu ƙabilanci. Sayo shi ne aka yi ta hanyoyin siyasa. Kuma yau ga sakamakon shi. Shekara 20 muna cewa Nijar kowa yana da kowa gidan shi. Bazabar mu ya armi bahillace, bahillace ya armi buzu da sauransu. Nijar uwa guda uba guda muke. Yanzu da 'yan siyasa wasu miyagu wanda ba na ƙwarai ba, ba duka ba, suka rasa ta hanyar da za su shigowa da cin nasarar su, sai suka shigo da kabilanci. Wannan kabilanci kuma sai ya yi daidai da talauci, kamar yadda sauran 'yan uwa suka ce, ya haddasa mana matsalar tsaro. Mahita ta biyu shine gwamnati mu ci gaba da yi mishi addu'a. Horon shi Allah ka raba mu da horon shi. Allah ya sa da mu da horon shi mu yi hannun riga ta yi nan wajen mu yi nan wajen. Domin duk wanga lalata da ake a cikin ƙasashen Afirka wanda horon shi ta rena, wallahi ita ce bayan shi.
To madalla, ba mu gama da wannan sannan mu ƙarasa nan gaba. Hajiya, me mai fita cikin minti 1? Kin ga abubuwa da yawa daga cikin duk wacce za ki fi da mu da shi.
Ni abun da na gani kan mahuta, kamar yadda malama ta gai, gwamnati bai iya ba kowa aiki. Amma a gwamnati akwai la stratégie nationale de l'entrepreneuriat, je pense. Ban san yadda zan haɗin shi da Hausa. Dubaru na ƙasa da za a ba matasa aiki ko mata. Akwai kuɗi da ake keɓe saboda wannan. Kuɗin nan yau ni ban san ba in akwai wanda zai ce muna ga abun da ya kamata a yi. Tunda suna nan, a taimaka ma matasa su samu su ma su ga abun da za su iya yi don su huta. Mu kuma duka na 'yan horon hula ne, duk yawancin mu muna samun taimako don mu tai muna ayyuka. Da mu tai kullum muna gargaɗi, ta gargaɗi yana daɗi, amma inda mun ka kai yau sai mu rinƙa ƙirƙiro ayyuka. A ba sojawan mu kayan aiki na mahimmanci, tun da jiya suna kuka da wannan rashin kayan aiki. A bala da na tai sojawan da na gani sai da na so in musu kuka. Yunwa cikin su kaɗai mata ishe su. Kai da baka cika ƙoshi ba ana tura ka yaƙi. To in an ba su kayan aiki na kirki an ka saka su, ni na san da yau mu in dai mun samu aiki tsakani da Allah muna iya ciwo kan.
Da.